Wa shu'ara yattabi'uhumul ghawun. Wannan ainihin aya ce ta Alƙur'ani wadda take condemning, take rugurguza shaiɗanun mawaƙa. Domin ita waƙa, abin da ya sa baka fitar mata da hukunci kai tsaye, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yi, sahabban shi suna yi, malaman sunna an samu suna yi. Sa'an nan kuma nassi a cikin hadithin Bukhari, Annabi yake cewa: "Inna mina shi'iri la hikima." Daga cikin waƙa akwai wadda take akwai hikima a cikinta, akwai ilimi. Yanzu don Allah ka saurari waƙar Baba Mai Gyaɗa ka ji. Waƙar Baba Mai Gyaɗa, don Allah babu ilimi a ciki? Da yake "Na goda tabara jalla sarki mai kyauta, da yau bayinsa galibi masu nagarta, iyaye waɗansu galibi masu mugunta." Yanzu wannan babu hikima? Akwai hikima a ciki. Mun fahimci wannan? Akwai hikima a ciki. Mun gane wannan da kyau ko? To baka rugurguza waƙa gaba ɗaya, amma shaiɗanun mawaƙa sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ba kowa ke bin su ba sai ɓatacce. Sai hadisi ya zo cikin Bukhari sai ya fassara,